Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sani. Yau ba da rigar siyasa na zo ba, zan yi magana ne a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ɗan jihar Kano, wanda wato nake ganin cewa idan tarbiyyarmu ta samu matsala mu muka samu, idan tarbiyyarmu ta gyaru mu muka samu. Da farko zan fara ga wani wai Ibrahim Soja Kantin Kwari. Na ga bidiyon da ya yi a kan Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad. Wato, Malam Ibrahim, wato ka saka kanka a rijiya gaba dubu. Ina baka shawara, ka bi duk hanyar da za ka bi ka janye wannan kalaman da kai akan Hajiya Naja. Bai kamace ka ba, bai dace ba. Ta yi magana akan wato mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Maganganun da ta yi hujjoji ne da ita, kuma ta ce in bai gamsu ba ya tafi kotu. Kai kuma ka mayar mata da martani, ka shiga rigar mutuncinta, ka kirawo ta, ka zage ta kai tsaye, ka kirawo ta da 'yan lesbian, ka kirawo ta da 'yar iska, ka kirawo ta da duk wasu kalamai wanda ba su dace da ita ba. Lallai ina baka shawara, ka bi duk hanyar da za ka bi, ka bi duk hanyar da za ka bi ka gyara wannan kuskuren naka. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka saka kanka a rijiya gaba dubu. Ko wanda kai dan ka birge shi, shine Malam Nuhu Ribadu, yanda na san shi daidai gwargwado, wannan mutumin ba zai yadda ya alaƙanta kansa da kalamanka ba. Domin ya san meye tsaro, ya san menene wato darajar mutum, ya san menene wato doka. Defamation of character ko ake kiran abin da ka aikata, ka shiga cikin rigar mutunci, kai mata kaca-kaca. Wallahi ka je ka gyara matsalolinka, wallahi, wallahi la'azimu ba, shi kansa wanda ka yi dan shi ba zai iya cire ka daga matsalar da ka saka kanka ba. Kuma zai faru, kuma ka rubuta ka ajiye. Tunda dai akwai datas ɗin kuma an ajiye ta, ni ma ina da ita na ajiye ta. Wallahi tallahi kai ƙoƙarin gyara kurakuranka. Sannan akwai maganganun da Abdullahi Abbas shi ma yayi akan mai girma gwamna. Wallahi mai girma gwamna ya kamata wato a duba wannan matsalar. Tausayin mai girma gwamna ya sa zai haifar da wasu matsaloli wanda garin tausayi, garin kawaici da tausayi kuma tarbiyya za ta taɓo, domin koyi ake da irin wannan jagaliyancin da suke yi. Na ƙalubalanci duk wani kwamishina na wannan gwamnatin ta mai girma Abba Kabir, na ƙalubalanci duk wani advisor, na ƙalubalanci duk wani SA, na ƙalubalanci duk wani masoyin gwamna kan cewa kuna kallon ana cin mutuncinsa kuma kun tattara, kun zira ido, kuna jira shi ne zai ɗau mataki da kanshi. Irin waɗannan abubuwan da irin shi wannan Ibrahim Soja da shi Abdullahi Abbas suke yi, na tabbata Ganduje ba zai ɗau wannan wulaƙancin ba, Kwankwaso ba zai ɗauka ba, irin su Malam Nasir El Rufa'i, irin da duk wasu gwamnoni na kowace jiha, wallahi ba za su ɗau wannan iskancin ba. Kuma ina so in tabbata muku kuna jahiltan ma kanku ne. Za ku ci wato a tunaninku cewa kuna jira 2027 in Allah ya kai mu ku saka rigar jagaliyanci ku yi siyasa. Ai an wuce wannan era ɗin, an wuce wannan lokacin. Duk wanda yake tunanin da jagaliyanci za a yi siyasar 2027, wallahi ya canza tunani. Babu wani malami yanzu da zai fito da ɗan siyasa ya hau kan mumbari ya ce ku zaɓi wane ku bar wane, ba za a saurare shi ba. Babu wani ɗan siyasa da zai ɗaga hannun wani ɗan siyasa wai darajarsa a ce wai a zaɓe shi, wallahi ba wannan zancen. Babu wani ɗan siyasa da zai ɗebo kuɗi ya ce zai bayar dan a zaɓi wane, an wuce wannan era ɗin. Sannan babu wani ɗan jagaliya da yake da wato ya canza tunani cewa wai 2027 wai za a yi siyasa da jagaliyanci. Wallahi an wuce wannan gurin. Siyasa mai zuwa in muna da rai da lafiya za a yi ta ne bisa doron ilimi, bisa doron hankali.
Domin matasa sun ankara, matasa sun fara haɗa kai, matasa sun gane abin da ake nufi. Amma dai lallai mai girma gwamna ya kamata gaskiya, ni in ni ne gwamna fa aka yi min wannan iskancin, na rantse da Allah, na rantse da Allah sai na bi ta kan mutum. In ni ne gwamna aka yi min wannan, ake min wannan shakiyancin, wallahi azimu sai na yi samfulin da wasu. Wallahi sai na yi samfulin, sai na kawo ƙarshen wannan iskancin. Allah. Wannan iskanci ne, wannan rashin hankali ne, wannan rashin ɗa'a ne. Babu wata al'umma da take jagaliyanci da rashin mutunci, mutum sai ya saka rigar siyasa wai da sunan siyasa, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya zagi wannan, ya shiga rigar mutuncin wannan, kuma wai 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 da sunan siyasa, kuma ana kallon shi waya ƙyale shi. Haba da Allah, haba mai girma gwamna, gaskiya wannan haƙurin naka mu yana cutar da mu, ya isa haka. Ka gane ba kai ba ne da kanka ba, kuma jiha kai ne shugaba, kai ne jagora. Babu wani wanda ya isa ne, na rantse da Allah in ni ne gwamna, na rantse da Allah, na rantse da Allah akan na kare darajar al'ummata da mutuncin kaina. Wallahi la'azimu, da wasa, da wasa, kai ni yabo ma na ga dama sai in ce ba na so, domin na gano wannan zamanin duk wanda ya yabe ka so yake kafa hujja, zagin ka yake so ya a gaba. Idan ya zage ka, in ka zo ka ce me yasa ka zage ni, sai ya ce ai a jiya na yabe ka, shi yasa wani yake son ya yabe ka. Gaskiya ba za mu ɗau wannan ba, mai girma gwamna, a gyara wannan matsalar, a gyara ta, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kuma kai Ibrahim Soja Kantin Kwari, wallahi tallahi ina baka shawara, wallahi ko Nuhu Ribadu ba zai shiga ma wannan kes ɗin da ka zindima kanka a ciki ba. Ka dinga cin mutuncin mace, ka dinga cin mutuncin baro, a haka na kiranta wa yarinya ba ta girme ka ba. Sanda aka kashe Dr. Bala mijinta, kai kana ina, nawa kake? Ƙwaya nawa kake? Daga maganganun ka ma an san kai yaro ne. Wannan rashin hankali ne, wauta ce. Ka je ka duba comment section ka gani, da waɗanda ka so ka burge ɗin, kowa cewa yake wannan ba siyasa ba ne, wannan rashin hankali ka aikata. Har 'yan APC suna ƙalubalantar abin da kai. Waye zai taru wannan gwaramar taka? Waye zai tare maka? Wannan rashin hankali ne. Wallahi shugabanni ku gyara, ku yi adalci, ku mutunta kanku, ku mutunta al'ummar ku, sai a mutunta kowa ya zama mai mutunci. Amma ana zaune kamar tumakai, ba discipline, kowa kawai mutum sai ya kafa kamara ya zagi wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya so, kuma kuna kallo ku ƙyale shi. Jami'an tsaro sun zama 'yan siyasa, wasu su mafi yawa ta kowanne fanni. Sai dai kawai wani ɗan siyasa kawai dinga ba ku umarni, alhalin ku ƙasa kuke wa aiki, siyasa haramtacciya ce a tsarin aikinku. Amma kawai ɗan siyasa kawai sai dai ya dinga ba ku umarni, kuma ku da kanku kun san ba daidai ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Dole a dawo da ɗa'a da tarbiyya, dole a dawo da mutunci da daraja. Kowanne ya san matsayinsa, talaka ya san matsayinsa, mai kuɗi ya san matsayinsa, ɗan iska ya san makomarsa, mai mutunci ya san makomarsa. Wannan shine tsarin zamantakewa. Jama'a, assalamu alaikum.